A iya cewa halin rashin tabbas ne 'yan majalisar ke shiga a daidai lokacin da suke tsumayen waɗannan kwamitoci, ganin cewa kowa ya wasa wukarsa ya samu kwamiti mai maiko domin sakawa al'ummarsa da suka turo shi wakilci yadda ya kamata. Honorable Murtala Ado Kaita tsohon ɗan majalisar dokoki ne, ya ce ya danganta da kusancinka da su jagororin majalisar da irin gudunmuwar da ka bada kafin zaben shugaba da sauran jigajigan majalisar.
Kuma ya danganta da irin alaƙa ka da su 'yan majalisun, more especially shi speaker da principal officers din. Idan kana da kyakkyawar alaƙa da su kuma ka ba da goyon baya, za ka samu kwamiti mai kyau. Idan kuma baka shige masu ba ko kuma kana baka da irin human relation a majalisa, to gaskiya maganar kwamiti babba dama kawai ka hidda rai, sai dai abin da Allah ya sa ka samu, tun da dama dai dole a baka kwamiti saboda baka da alaka, baka ma san lokacin da aka yi su kwamitocin ba.
Shi kuwa Honorable Umar Gambo, shi ma tsohon ɗan majalisar dokoki ne a jihar Katsina da ya wakilci ƙaramar hukumar Batsari, ya ce akan duba takardun 'yan majalisar ne domin fahimtar inda suka fi ƙwarewa, sannan a basu kwamiti mai dangane da wurin.
Su wannan selection committee din su za a zanna su duba wane mutane ne based on experience na kowane member. Ta yi wani ya yi wani aiki a wani wuri daban waje ne, wani kila tsohon malam makaranta ne, wani tsohon ma'aikacin banki ne, wani tsohon soja ne, wani tsohon ma'aikacin local government ne. CV din shi za a yi tunanin inda ya kamata a aje shi. Wani kila ma tsohon ma'aikacin lafiya ne, sai a ce to bari aka wasu chairman committee na health.
Sabanin majalisar ƙasa, inda ake samun waɗansu 'yan majalisar da basu da kwamiti, a jiha bincike ya nuna cewa kowane ɗan majalisa na da kwamitin da yake ciki. Sai dai Honorable Murtala Ado Kaita ya ce inda gizo ke sakar shine ɗan majalisa na iya samun kwamiti mai kwari amma bai iya ririta shi ba. Wani kuma ya samu ƙaramin kwamiti amma ya iya sarrafa shi yadda ya dace har al'ummarsa su amfana.
Sai ka ga ɗan ƙaramin kwamitin da ka rena shi, idan ɗan majalisar ya san abin da yake yi, ya yi formalization kan maganar wannan kwamitin, za ka ya zama very active a kwamitin kuma zai iya amfana, jama'a su amfana da wannan kwamitin.
Duk aje a dawo dai, iyakar tsawo kai, in ji masu azancin magana. Ya zuwa yanzu dai majalisar dokokin ake saurare domin jin inda aka kwana domin fitar da kwamitocin da kuma jagororinsu. Malam Aminu Magaji Idris shine mai magana da yawun shugaban majalisar dokokin jihar Katsina, ya ce komai nisan gona dole akwai kunyar ƙarshe. Majalisa na bakin ƙoƙarinta domin ɗora kowace ƙwarya a gurbinta.
Shi ɗan majalisa wakili ne na al'ummar shi a zauren majalisa. Duk abin da zai kawo ci gaba ga al'ummomin shi, to yana ƙoƙari ya kawo wannan al'amari. Shi ɗan majalisa kawai yana na a matsayin wakili na al'ummar shi a majalisar dokoki, na tabbatar da ganin an yi raba daidai, an cimma daidaito, ba a ƙwari al'ummar shi ba, kuma ya kare muradu na al'ummar shi, kuma ya kawo abubuwan da za su ci gaba ga al'ummar shi da jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya.
An dai rigaya an zaɓi Honorable Nasir Yahaya Daura a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar Katsina da Honorable Abdul Haruna Runka a matsayin mataimaki. Sannan ɗaukacin 'yan majalisa 33 cikin 34 da ake da su a jihar Katsina duk na jam'iyyar APC ne, sai ɗaya daga ƙaramar hukumar Kankara ne kaɗai na jam'iyyar adawa ta PDP.